Faɗan da muka yi da Naziru Sarkin Waƙa a wancan lokacin, haƙiƙa hankalina ya yi matuƙar tashi. Hankalina ya yi matuƙar tashi sakamakon alkhairi ya haɗani da Naziru da 'yan uwansa baki ɗaya, saboda unguwarmu ɗaya. Ku tsaya ku bi ni dalla-dalla ku ji abin da ya faru a wancan lokacin, saboda bana TikTok a lokacin, amma duk wanda yake Instagram ko a media ya san rigimar da ta faru a lokacin. Lokacin da Nafisa Abdullahi ta fita daga cikin shirin fim ɗin Labarina, to kowa ya san da Nafisa da Naziru a lokacin ba a shiri. Wa ana ganin yanayin ko dabi ne ko ɗan wani abubuwa da sauransu. To sai zamanto uwa irin Nafisa sai take cewa a daina barin yara, menene? A daina haifar yara da yawa saboda ana haifar su ba a kula da su da sauransu. Shi kuma Naziru sai yake ce ai 'ya'ya ma albarka ne a rayuwa a wancan lokacin fa kenan fa. Ake ta rigima, ake tada hazo a Kannywood a lokacin. To sai wasu daga cikin 'yan fim ɗinmu da ke munafukai ne suka goyi da bayan Nafisa, wasu kuma suka goyi da bayan Naziru. To kun ga fuska biyu ta haɗu kenan guda biyu. To ni kuma Naziru Sarkin Waƙa, saboda ɗan uwana ne, ɗan unguwata ne zan ce a lokacin. Tunda ɗan Gwammaja ne, ni ma ɗan Gwammaja ne, tsallake ne kawai tsiranmu da su, mun san juna, 'yan uwa ne kawai dai a unguwa dai ana da kyakkyawar alaƙa sakamakon yayansa ɗan uwa Musbahu M. Ahmed. A Kannywood in bai zo na ɗaya a cikin amini na ba, zai zo na biyu. Domin duk wani ɓacin raina da baƙin ciki na nakan gaya yayan Musbahu, wanda kwana biyu duk da muka yi busy. Haka muke da shi sosai da sosai. Ko a group ko a ina ne, har zumunci nakan je mu zauna da shi mai magana ta fahimta. To shi haɗa ni amintaka da Naziru, muke mutunci da Naziru. Kuma a lokacin da aka zo ana ta zagin Naziru, sai na ji haushi, sai na fuskanci cewa ai Nazirin to shi ma yana da point fa. Tunda point ɗinsa da ya faɗa mai kyau, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku haifa da yawa domin alfahari da su ranar alƙiyama. Kuma shi ma yana so ya ce 'ya'ya masu daraja shi ma yake nufi, ba ina nufi idan a haifi 'ya'ya su dinga ko daba ko wani iskanci sauransu ba. Tunda shi ma Nazirin almajiri ne, tunda ya san Allah a lokacin, a kowane lokaci ma. Da na faɗi wannan magana sai na ji ana ta zagin Nazirin, sai na ji raina ya ɓaci ana zagin Naziru. Sai na bi shi a waya na ce, Naziru, dan Allah wannan abin da kuka yi da Nafisa Abdullahi abin bai ban daɗi ba Naziru. Dan Allah kai ko me isa ka faɗi wannan kalmar? Naziru a lokacin sai ya cewa producer, ni ba ina nufi da wata da Nafisa ba, ko ina nufi da wani a Kannywood. Kawai ni dai na faɗa na ce kaza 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 a lokacin. Sai muka zo muna challenging da wani tsohon mawaƙi na Kannywood wanda baya waƙa. To sai muka zo muna challenging da shi, shi yana kare Nafisa a lokacin, ni kuma ina kare Naziru a lokacin. Kuna jiji na? Ina kare Naziru. Sai ya ce ga point ɗin Nafisa, abin ta faɗa ta fi Naziru gaskiya. Sai ni kuma na gani mun yi magana da Naziru ɗin nan, shi ma ya ce shi ba da kowa yake yan fim ba, a daina zagin sa. Ga point ɗinsa shi ma. Sai na ce to ni ma ga point ɗin Naziru ne ma. Muna challenging, yana faɗa ina faɗa, yana faɗa ina faɗa. A lokacin ma ana wata waƙa, waƙa ƙasa ta ɗin nan ta Rarara da yake ɗin nan. Na je in kai musu ziyara aiki kamar da muka saba, tunda da abokananmu ne tare ake. Ni a Kannywood ina da mu'amala da kowa da kowa. Ban wari wani tsagi ba ko in ce wani wane ne ba, kuma na zagin kowa a Kannywood. Na fi tsoron Allah fiye da kowa abin da zan faɗa. To wannan abu ne wanda ya dame ni a wancan lokacin. Na ji kunyar da ban taɓa jin irinta a duniya ba tun da Allah ya halicce ni har izuwa a yanzu, wannan abin da ya faru. Da ya ban point wannan mawaƙin, sai na bashi point ɗina, ina kare nawa yana kare tasa. Ina tafiya can mun je Minjibir Park muna ta hirar su Mai Shadda, su wane ne, su wane ne da sauransu, Aisha Humaira su Rarara a lokacin muna wasa da dariya. Kan in dawo ina gurin ma sai na ga Naziru ya cika min waya da voice. Abin da kai mun ban ji daɗi ba Gwammaja, ya ina tare da kai ban ba kowa wannan sirrin na ba sai kai kaɗai. Ina ganin na amince da kai, ɗan uwana ne, ɗan Gwammaja ne kai. Sannan ka ɗauka ka je ka tura wata ta yi posting ɗinsa a duniya. Na ce menene? To ni na kasa gane ma menene. Tun da lokacin irin mun fi kwana 3 ma da yin magana da wannan mawaƙin. Ashe ita Nafisa da aka bata ta ɗora abin a Twitter ne, maganar Naziru da na turawa wancan mawaƙin. Sai ta ɗora shi a Twitter cewa to ga mutumin da yake cewa ko menene. Ni ba Twitter nake ba, ma san ake Twitter ba, ban san ta inda zan hau ma in zan hau. Lokacin sai hankali sai Naziru ransa ya ɓaci. Bayan ya gama sai ya goge namba ta. Ni ko ina dawowa sai na ce da farko dai ban san me yake faruwa ba.
Amma duk duniya babu wannan tura wannan abun sai wani mutum guda ɗaya. Wane? Gashi nan tun daga farkon challenge ɗin namu har zuwa ƙarshe. Backing ɗinsa nake, ina kare shi a lokacin, ina ce a'a, kaza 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 kaza. Sai ya je ce to ni sauran yanke hukunci. A can kuma ya je dan ƙara mana bidiyo a Instagram da ni da Sa'a da Mazango su Baban Chinedu har da su wani a bidiyo. Hankali ya ta shiga, producer ya zama munafiki Gwammaja Entertainment. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallam. Kuma gashi a nan hujja ta samu abin da ya sa ne wannan abin kariya ne backing. Duk da lokacin yayi musu babu shi ya fuskance ni, ya san ya nake. To amma Nazirin ai ba zai fuskanta ba, tunda shi kai tsaye ya ga voice ɗin sai yana yawo a gari. Da ya ji voice ɗin daga farko har ƙarshe sai ya ce kai, amma kai haƙuri kuwa. Na yanke hukuncin da ban so in yanke lokaci ɗaya ba, amma kaza kaza kaza. Sai ce to ba matsala. Sai na bashi haƙuri. Da na bashi haƙuri aka yi wasa aka yi dariya, abu da ya riga ya wuce. Har wani yaro yake so ya zo ya ga Nazirin ma a wani gari ne state, na ga yana son Nazirin, nakan ɗauki mutane in kai su gurin Nazirin kuma ya karrama su, ya yi musu mutunci, su yi mu'amala arziki da shi. To wannan abu ne da ya haɗo min, na zo ina ta irin rewinding ɗin abubuwan baya. A lokacin da Naziru yi wannan bidiyon da ya yi, ni kuma sai na rasa inda zan sa kaina, saboda page ɗina Gwammaja Entertainment Instagram ba zai kai nasa followers ba, mutane ya za a yi su gane? To lokacin ina aiki da jarida ne ma, sai dinga amfani da jaridu, ina magana da jaridu, ina bidiyo yana ta yawo, ina bidiyo, sai ka fara gane eh lallai abin nan fa da aka yi shi ga manufar da aka yi shi. To sa shi ne a mutanen Kannywood akwai na ƙwarai, akwai na banza. Akwai wanda in kai magana da shi take jira yake je ya tura al'umma don ya haɗa ka husuma da su. Akwai kuma mutumin da in kai shi sai tashin alƙiyama. To shi ciki ba a yi shi don ba daga an ji ba a mayar ba, ana yin sa domin sirri a rayuwa. To kun ga Naziru mutumin kirki ne, har yanzu muka fuskanci junanmu. Yanzu na bushi iska zan je in same shi a yi wasa a yi dariya, har in kai masa masoyansa kuma in karrama su. Fatan alkhairi da kai Naziru Sarkin Waƙa. Zan ka tarihinka mai kyau insha Allah ka very soon na gama da wa'annan.